Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da hare-haren da Pakistan ta kai cikin ƙasar. Wasu ɗalibai a Iran sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta farko tun bayan kisan masu zanga-zangar da aka samu a watan da ya gabata. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a Abuja, babban birnin ƙasar, waɗanda suka kaɗa ƙuri'a sun ce komi ya gudana cikin lumana.
Zaɓe wannan time yana nan simple, ba kamar last time da ana shan wahala ba ne.
Zaben da muka yi na bana ba matsala, ba tashin hankali, a kwanci ana mubiyan ba komai.
APC a jihar Kano bai yi wa daɗi ba ke tada ƙura, wani jigo a jam'iyyar a jihar ya buƙaci a kai zuciya nesa.
An je baya mun je mun zauna mun yi, mu ba mu yi shi akan wanda wane ya ci wane bai ci ba, amma dai an duba yadda abubuwan za su zo su zama maslaha. Gabaki ɗaya fa abun nan bai kai yanda za a zauna ta tada haƙarƙari ba. Gaggawa ce ai yanzu ba gashi an haɗu ba, gabaki ɗaya an je an ci gaba da abin da ake yi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da Pakistan saboda kai har-hare ta sama cikin ƙasar. Wani mai magana da yawun gwamnati ya zargi Islamabad da kashe mutane 20, ciki har da mata da yara. Wani da ya tsira ya ce an kashe dukkan iyalansa.
Most of those killed have been in a suburb of the city of Jalalabad.
Wakilin BBC ya ce yawancin waɗanda hare-haren suka kashe sun mutu ne a wasu ƙauyukan bayan gari da ke Jalalabad mai nisa da kan iyaka. Tun da farko Pakistan ta ce ta kai harin ne kan wasu wurare bakwai da ke zaman maɓoyar mayaƙan ISIS. Ta ce matakin ramuwar gayya ne ga hare-haren ƙunar baƙin wake da ƙungiyoyin ta'addanci da Kabul ke bawa mafaka suka kai Pakistan. Kazalika hare-haren sun shafi lardunan kan iyaka a Afghanistan da suka hada da Paktika da kuma Nangarhar. Wasu ɗalibai a Iran sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta farko tun bayan kisan masu zanga-zangar da aka samu a watan da ya gabata. Sun yi tattaki a harabar jami'ar fasaha ta Sharif da ke birnin Tehran, suna taryara waƙoƙin ƙin jinin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. An samu rashin jituwa tsakaninsu da masu goyon bayan gwamnati. Masu zanga-zangar sun yi zaman dirshan a wata jami'ar ta daban da ke birnin na Tehran, sannan aka gudanar da wani gangami a Mashhad da ke arewa maso gabas. Ɗaliban dai sun ce sun yi zanga-zangar ne domin girmama dubban mutanen da aka kashe a zanga-zangar da aka yi a watan Janairu. Rundunar sojin karta kwana ta RSF ta ce ta kama garin Altina na arewacin Darfur, inda ta kori sojojin da ke biyayya ga gwamnati. Rundunar ta saki wani hoton bidiyo da mayakanta, wato na mayakanta, suna murna a ƙarƙashin wata alama da ke ɗauke da sunan garin. Altina dai na kan iyakar Sudan da Chadi, kuma ana yawan samun rahotannin fadace-fadace tsakanin sojojin RSF da dakarun Chadi da ke tsallakowa lokaci zuwa lokaci. Yawancin waɗanda ke zaune a garin 'yan ƙabilun Zaghawa da Fur da ba na Larabawa ba ne. Yaƙin basasar da aka shafe shekaru 3 ana yi a Sudan da ya janyo mutuwar dubban ɗaruruwan mutane da kuma raba miliyoyi da gidajensu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin India da Brazil sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar albarkatun ƙasa masu muhimmanci yayin da Delhi ke ƙoƙarin dogaro, wato ke ƙoƙarin rage dogaro da China, musamman kan abubuwan da suka shafi kayayyakin lantarki da jiragen sama da kuma kayan aikin soji. Yayin rattaba hannu a birnin na Delhi, shugaban Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya yaba da yarjejeniyar da ya kira mai matuƙar muhimmanci.
India's Prime Minister Narendra Modi hailed the signing of this deal in
Wakilin BBC ya ce Firaministan India Narendra Modi ya bayyana yarjejeniyar a matsayin wani muhimmin mataki na gina tattalin arziki mai ɗorewa da za a ci moriya. An kuma sanya hannu kan yarjejeniyoyi daban-daban da suka shafi harkar lafiya da kuma ɓangaren noma. Brazil ce dai ƙasa ta biyu mafi yawan albarkatun ƙasa a duniya bayan China. Cinikin da ƙasar ke yi da India ya kai dala biliyan 15 a bara kaɗai. Hukumomin Ukraine sun ce an samu munanan fashe-fashe a tsakiyar birnin Lviv da ke yammacin ƙasar.
An ce an samu fashewar abubuwa biyu mintuna 10 tsakani, jim kaɗan bayan da 'yan sanda suka isa wani wuri da ake zargin an yi fashi a wani shago da misalin ƙarfe 12 na dare. Magajin garin Lviv Andriy Sadovyi ya ce an kashe wata 'yar sanda kuma an kai mutane sama da 10 asibiti. Ya kira harin a matsayin na ta'addanci. Har yanzu dai ana ci gaba da samun ƙarin bayani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da Pakistan saboda kai hare-hare ta sama cikin ƙasar, lamarin da ya janyo mutuwar mutane da dama. Tun da farko dai Pakistan ta kai hare-hare a wasu cibiyoyi da ta ce ana kitsa hare-haren da ake kaiwa cikin ƙasarta. Ga fasar rahoton Charles Haviland.
Hukumomi a gabashin Afghanistan sun shaidawa BBC cewa ɗaya daga cikin hare-haren na Pakistan ya faɗa a cikin gidan wani mutum. Sun ce harin ya kashe mutane akalla 20 daga cikin iyalan mutumin, ciki har da matansa da kuma ƙananan yara. Wani kakakin gwamnatin Taliban ya ce janar-janar ɗin sojin Pakistan na aikata manyan laifuka domin ɓoye gazawarsu a fannin tsaro. Tun da farko dai gwamnati a Islamabad ta sanar da kai hare-hare har bakwai akan abin da ta kira maɓoyar mayaƙan IS. Ta ce hare-haren nata martani ne ga hare-haren ƙunar baƙin wake da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kai mata, waɗanda ta zargi gwamnati a Kabul da taimakawa. Rikicin kan iyaka dai na ƙara ruruwa tsakanin ƙasashen biyu saboda ƙaruwar ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Charles Haviland. To idan muka je Najeriya, ana can ana ci gaba da dakon cikakken sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar jiya Asabar a Abuja, babban birnin ƙasar, inda aka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kansiloli 62. Wannan dai shine karan farko da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓen ƙasar, wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya ma hannu 'yan kwanaki da suka gabata. To domin jin yadda zaɓen ya gudana ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
APC.
From the bank.
APC.
Yadda aka ƙirga ƙuri'u kenan a wasu rumfunan zaɓe da ke cikin birnin Abuja. Akasin yadda ake samu a jihohi dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ce ke gudanar zaɓen ƙananan hukumomi a birnin tarayyar. Kuma hukumar ta ce sama da masu kaɗa ƙuri'a miliyan 1.5 ne suka karɓi katin zaɓe a faɗin birnin. Amma duk da haka an samu ƙarancin mutanen da suka fito kaɗa ƙuri'a a wasu rumfunan zaɓen. Amma kuma waɗanda suka samu fitowa kaɗa ƙuri'ar sun yaba da yadda aka gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu rahotannin wani hargitsi ko hatsaniya ba.
Sunana Emmanuel H. Josiah, wannan Gwarinpa Ward ne, kuma sunan gari nan Kucigoro. Gaskiya ba sha wahala kamar da, amma abin da kawai mun gani shine ba mu ga mutane sun fito da yawa ba, kamar su kabilu wanda sun rage, amma mu sun yi dijin mu ne da yawa a nan.
Sunana Ishaku Nancy Faridat. Ina Kuchingoro ne, Airport Road Primary School. Zabe wannan time yana nan simple, ba kamar last time da ana shan wahala ba ne.
Wannan mazaɓa na Lugbe Primary School, zaɓen da muka yi na bana ba matsala, ba tashi hankali, a kwanci hankali aka fito kuma ana yi kuma zaɓe ana mubiyan ba komi.
Wannan dai shine karan farko da hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓen Najeriya wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a kwanakin da suka gabata. Akasari dai an bayyana zaɓen ƙananan hukumomin na Abuja a matsayin wanda ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana, amma duk da haka ba a rasa samun 'yan ƙorafe-ƙorafe kan waɗansu matsaloli da suka bullo a wasu rumfunan zaɓe ba. Lamarin da Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yaɗa labarai na hukumar zaɓe ta INEC, ta ce an ɗauki matakin magance su.
Zaɓe ya gudana cikin zaman lafiya da lumana, duk da dai an ɗan samu matsaloli na buɗe rumfunan zaɓen ƙarfe 8:30 kamar yadda aka tsara a wasu rumfunan, amma akasari kuma an samu an buɗe a kan lokaci. Kuma yadda yake al'ada na hukuma, duka rumfar da aka yi latti sosai gurin buɗe ta, dama ana ɗan ƙara musu lokaci wurin gudanar da zaɓen su. Hakanan na'urar BVAS ita ma ta yi aiki yadda ya kamata. A wasu wurare dai an ɗan samu matsaloli. To kamar yadda yake dama akwai injiniyoyi wanda suke da zaran an samu wannan matsala za su zo su gyara domin a ci gaba da kaɗa ƙuri'a.
Hakanan kuma kamar yadda yake dama, idan aka ƙirga ƙuri'u aka cike takardar kaɗa ƙuri'a, jami'an za su ɗauki hoton wannan sakamakon zaɓen su sa shi a yanar gizo, kuma wannan ɗin ma duka an gudanar da shi kamar yadda ya dace.
To yayin da ake ci gaba da jiran cikakken sakamakon zaɓen a hukumance, alamu dai na nuna cewa nan da zuwa wani ɗan lokaci masana da masu sharhi za su ci gaba da tafka muhawara tare da fashin baki kan irin tasirin da wannan zaɓe na ƙananan hukumomin Abuja zai iya yi kan babban zaɓen ƙasa na shekara mai zuwa. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasar Najeriya, a jihar Kano, yayin da ƙurar siyasa ke ci gaba da kaɗawa game da rabon mukamai tsakanin 'yan tsohuwar APC da kuma sabbin 'yan jam'iyyar, wani jigo a APC ya roƙi dukkan masu ruwa da tsaki su kai zuciya nesa. Tun lokacin da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC ne dai aka fara samun rigingimu a kan rabon mukamai, inda har rahotanni suka ambato wani ɓangare na cewa ba a yi musu adalci ba. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila mamba ne a kwamitin rabon mukaman, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Gaban jam'iyya ya sanar da mu, kuma sun sanar da mu daga Abuja cewa gwamna za a bashi kashi 60 a Kano gaba ɗaya, za a bawa waɗanda aka tarar kashi 40. Shugaban jam'iyya mun zo mun sake zama da shi, ya gaya mana a cikin mitin da muka yi a Gamman House, shine aka yi kwamiti muka je muka tattauna. To kafin kwamitin mun zauna mun yi shawara a tsakaninmu da shi gwamna cewa bai kamata a yi ta maganar 60-40 tun da mun zo mun haɗe gaba ɗaya. Ya kamata a ɗauki local government by local government a ga shin mu kuma APC muka ɗauki 60%. Har ma ya yi alkawarin cewa in ma da inda aka samu saɓani an aka zo, shi zai san yadda zai iya shiga ya warware matsalar.
Amma akwai watakila wasu suna ganin kamar tunda an yi alkawari cewa shi gwamna zai iya barin wani kaso nasa don a samu maslaha. Wasu suna ganin kamar ba a yi musu wannan maslahar ba.
A ina ga kafin a karasa ne a yi har ma maganganun suka ringa tasowa. Abin nan ba a karasa ba, kawai gabatar masa muka yi. Kuma abin da ya sake bayyana a kwanakin nan shine su shugabannin tasirinsu yanzu ya yi ƙasa, domin ba su ne za su yi zaɓen cikin gida ba.
Kamar waɗanda shugabanni kenan?
Su shugabannin da za a je a naɗa kashi 60 zuwa kashi 40 ɗin da ake magana, ba su za su yi zaɓen cikin gida ba. Abin da aka samu shine an je bayan mun je mun zauna mun yi, mu ba mu yi shi akan wanda wane ya ci wane bai ci ba, amma dai an duba yadda abubuwan za su zo su zama maslaha, ka gane ko? To da aka zo shi gwamna sai ya ɗauka cewa ko ca aka yi inda 'yan majalisa suke, saboda kasan ya kusa zama daidai da na 'yan majalisa na APC, kusan 14 zuwa 16 ne haka. To sai ya ɗauka haka ne, sai i wannan magana. Sai na ce masa a'a, ba haka ba ne, abin da muka yi ga yadda muka yi, amma idan yanzu ya ga haka zai yi cewa inda APC ta ci dan majalisar jiha nan za a bar mata, shi kenan. Ni gabaki ɗaya fa abun nan bai kai yanda za a zo ana ta tada haƙarƙari ba.
To amma me yasa shi musamman Alhassan Ado Doguwa yake ambato sunanka da cewa kana ƙoƙari ka shiga hanci da kudindine a sabgar su ta jam'iyyar APC ta Doguwa da Tudun Wada?
To na farko dai ina cikin kwamitin nan, kuma ni ban ga harkar Alhassan wacce ba tawa ba, kuma ni ma fa an zaɓe ni a wannan Tudun Wada ɗin nan. Kar ka manta sanata ne ni, na kuma ci zaɓe a Tudun Wada. Kaga ba yadda zaka iya yi ka ce ba zan iya sa baki a ciki. Kuma Allah yana gani ni ban sa baki cewa a bawa na kaza, a bawa na kaza. Mun haɗu, waye ba nawa ba. Su NNPP da su muka yi, da yanzu da APC muke tare, muna zaune lafiya da kowa. Alhassan abokinmu ne. Ana gobe za a yi ni da shi da Kabiru Alhassan ma sai da muka zauna kan mu sake kallon yadda abubuwan nan yake, mu yi shawarwari mu ga yadda za a yi a zauna lafiya.
To amma me yasa wannan sabanin ya taso? Baka go za su ce kamar ba a yi abin da ya kamata ba ne?
Gaggawa ce ai. Yanzu ba gashi an haɗu ba, ga Alhassan ɗin gashi tare da gwamnan da kowa. Ni ma jiya mun ta yi magana kuma komai an zo an haɗe ga baki ɗaya, babu wani abu cewa ba wai abu ne da zai iya raba mu ba.
An daidaita yanzu?
To ni ban ga wani problem ba. Ya zo ya karɓi bom ɗinsa, an zo an haɗu ga baki ɗaya, an je an ci gaba da abin da ake yi.
Ya samu kasan da yake so ɗin kenan?
Ai boy, kaso sai dai gamsuwa. In so ne ai dan adam ba abin da yake so zai samu ba. Ya kamata Alhassan a bashi 100 100 fa yake da ita a hannunsa. Sai aka ce kaga in ka bashi ma 60 ɗin haƙuri dai yayi, in ka bashi 40 ɗin haƙuri yayi. Saboda haka generally gaba ɗaya dole sai dai a yi haƙuri.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan. To a nan kuma ma'aikatar inganta harkar kiwon dabbobi ta Najeriya ta yi tsokaci game da bazuwar jabin magungunan dabbobi a ƙasar, lamarin da ta ce ya yi ƙamari kuma illarsa ba ga lafiyar dabbobi kaɗai ta tsaya ba, tana kuma barazana ga hatta lafiyar bil'adama. To sai dai ministan ma'aikatar inganta kiwon dabbobin, Honorable Idi Mukhtar Maiha, ya ce sun ɗaura ɗamarar tunkarar wannan matsala ta jabin magungunan dabbobi ta fuskoki daban-daban domin magance ta. Ga ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ke faruwa shine za ka ga magani kaman shi kaman ba shi ba, amma kasari karfinsa bai kai abin da aka rubuta a kai ba. Alal misali, idan rubuta cewa za ka ba da allura lamba 10, to sai ka bara wuyan 30 kamin ka samu abin da zai cimma ƙarfin allura mai lamba 10. Bayan wannan akwai wasu jabu kuma wanda ba ma magani ne a ciki ba. Wani za ka samu garin alli ne ko kuma garin alabo ko garin masara, ko kuma wani allura za a ce maka tsamiya ne aka sa a ciki har da barkono.
To waɗanne illoli ke tattare da waɗannan magunguna na jabu?
Shi wannan magani da ka dura wannan dabban tamkar guba ce wanda zai ɗauki tsawon lokaci kamar ya narke a cikin wannan dabban, in ma dabban ta yi rai kenan. Idan kuma ta yi rai za ta fama da wasu illoli wanda dama ba san da zaman su ba. Kaga ko da magani ne mai inganci, ya kamata a ce idan an yi allura kamin a sha wannan madaran dabban, in ma saniya ce ko akuya ko tinkiya ko kuma a yanka ta, sai an ɗauki tsawon lokaci inda maganin nan ya gama amfani har ya narke, ba sauran daskararren magani a cikin wannan nonon madaran ko ita naman saniya. To kaga ga maganin ingantacce kenan, wanda bai da inganci ba zai bar jikin dabban nan ba har a zo a yanka ta. Ka kuma bil adama zai ci wannan naman ko zai sha wannan madaran. To ka kenan ka sha wannan guban da karan kanka, da nama da madara da muke samu amfana daga dabbobi zai kawo illoli a cikin kiwon lafiyar mu na bil adama shi din ma.
To ya girman wannan matsala?
Girman yana da yawa, Abdulsalam, domin ita dabba ba ta magana. Abun ya kai inda ya kai. Abun ban tsoro ne, ina jin ma idan an yi kiyasi yanzu za ga cewa muni ya fi na bil'adama.
To yanzu wani mataki kuke ɗauka a hukumance?
E, a hukumance za mu fito da matakan da abubuwan da ya kamata a ɗauka. Na farko, za mu aiki da takwarorinmu da NAFDAC da NDLEA da kuma jami'an custom ta inda magunguna suke shigowa ƙasar Najeriya. Domin mun fahimci cewa yawancinsu ba na ake ƙera magungunan nan ba, shigowa suke. Bayan haka za mu nemi kuma mu shigar da roƙo wajen majalisa ta inda za a ce duk mai sai da abun magani musamman na dabbobi na bil'adama a tabbatar cewa yana da lasisi. Duk wanda aka kama shi bai da lasisi to ya keta doka, sai doka ta yi hukunci a kansa. Bayan wannan za mu ƙaddamar da kwakwaran ilmantar da makiyaya da duk wanda yake harka da dabbobi wajen kiwon lafiyar dabbobi a cikin duk yarukan Najeriya, ta inda za a fahimtar da su ga abin da ya kamata a yi, a tantance magani ingantacce da kuma magani jabu. Bayan wannan kuma muna so mu ɗauki mataki ta inda a daina saidawa mutane wasu magunguna wanda za su kawo illa ga lafiyar dabba da kuma lafiyar bil'adama. Mun tuna fa dabbobin nan lafiyar su shine lafiyar mu. Duk inda aka kiwata dabba abinci ne gare mu. Walau mu ci a nama, walau mu sha a madara ko nono. To kaga kenan ko da kai kana samun magunguna ingantattu wajen likitoci na bil'adama, amma kana cin nama gurɓatacce ko gurɓatacce madara, kaga kenan an gudu ba tsira ba. To illan tana nan da yawa. Bayan wannan muna da katafaren shiri ta inda za mu ɗauko yara maza da mata matasa, abin da ake cewa veterinary paraprofessionals ko kuma community animal health workers, wanda za su yi aikin likitanci na dabbobi. Bayan wannan muna da shiri a ƙarshen L-PRES ta inda muke gina asibitoci na dabbobi, akwai guda 22 za a gina su a ƙasar nan gaba ɗaya. Tuni ma mun riga mun kaddamar da guda uku a Yola da Sokoto da kuma birnin Enugu. Muna so mu waɗar da su kusa da inda makiyaya suke a duk ƙasar nan, kuma za a yi su insha Allah.
Ministan ma'aikatar inganta kiwon dabbobi ta Najeriya, Idi Mukhtar Maiha kenan. To yanzu haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.